Za mu so mu fara da tambayar ka, ina aka kwana dangane da batun tattaunawa tsakanin Nijar da na wato ƙasashen ECOWAS dangane da juyin mulkin da aka yi a ƙasar?
To, ana nan an yi yunkuri ta fannin diplomasiya. Kamar yadda aka sani, akwai tawaga wanda shugaban ƙasa na Najeriya na da, General Abdulsalam Abubakar, da Sarkin Musulmi suka wakilci ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS, sun je Nijar sau biyu domin tattaunawa, domin a nemi samu kan halin da ake ciki. Ita ƙungiyar ECOWAS dama ta ce za ta yi iya ƙoƙarinta dangane da shawo kan lamarin, amma kuma abu ne wanda bai kamata a bari a ta jan ƙafa ba domin a ga cewa wai ko shikenan yanayin ba zai canza ba. Don haka dole sai an yi la'akari da wannan, ba abu ne wanda za a yi ta jira ba.
Ana ƙoƙari tuni ita ECOWAS ta umarci dakaranta na kota kwana su zama cikin shiri. Shin akwai wani wa'adi da ECOWAS ta ɗauka cewa idan dai magana tattaunawa na ko diplomasiya ba ta kai ga cimma nasara ba, za a ce waɗannan sojojin a ce su kuma su je su fara aiki da amfani da ƙarfi kenan?
Eto, ai ka san ECOWAS dama ta ce za ta ba da lokaci domin su wanda suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasar Nijar su haƙura, su bari ya ci gaba da mulkinsa tunda shine zaɓaɓɓe.
Kamar akwai wani wa'adi watakila da za a ce, tunda an daɗe yanzu ana ɗan maganganun nan, ana tattaunawa, har yanzu kusan ba a ji wani abu takamaimai an ga wakilan ECOWAS, su shugabannin da kuma su jagororin Nijar sun zauna ba. Kamar akwai wani wa'adi takamaimai a ce nan da wata kaza ko nan da mako kaza?
Abu ne wanda abubuwa da dama suna faruwa, kuma ana la'akari da zaman lafiya, shi yasa kaga ba a ɗau wasu matakai ba.
Da yake kai batun shi tsohon shugaban ƙasa ko da aka tumɓuke, Bazoum Muhammad, ita ECOWAS suna cewa sai an mai da shi, amma kwanan nan zuwan da su Janar Abdulsalam suka yi na baya bayan nan, su shugabannin sojoji sun ce ba zancen dawo da shi Bazoum Muhammad. Ya ECOWAS ta ji da wannan?
Al'umman Nijar ɗin su suka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, kuma har a zuwa yanzu kusan garkuwa aka yi da shi. Don haka in ka ce tsohon shugaban ƙasa, mu a wurinmu ba tsohon shugaban ƙasa ba ne.
To, ita ECOWAS ta haƙura kenan ba za a da shi ba, tunda su sun ce ba zancen dawo da shi Bazoum Muhammad?
ECOWAS tana nan kan bakatta, kamar yadda ita kanta ƙasar Nijar ɗin ita ma ta sa hannu a wannan yarjejeniya da ƙasashen ECOWAS suka yi, sashe na 4 da sashe na 58 an rubuta.
A kwanan nan ƙasar Algeria ta fara ɗaukan wani mataki na ƙoƙarin shigowa tsakani domin ta sulhunta, ta sasanta tsakanin ɓangarorin ECOWAS da kuma shugabannin da suka juyin mulki na Nijar. Har ma babban jami'in gwamnatin Algeria ya gana da kai, kuma sun ba da shawara cewa wato a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ta wata 6 ƙarƙashin farar hula. Ya ku karɓi wannan shawara?
To, ni dai a zuwa da ya yi bai mun maganan zancen gwamnatin riƙon ƙwarya ba. Ya zo mun gana da shi a ofis, mun je gidana mun ci abinci, ya kuma mun bayanin cewa sun yi tir da wannan garkuwa da aka yi da zaɓaɓɓen shugaban ƙasan Nijar. Sannan kuma su mutanen gwamnatin, mutanen sojojin da suka yi garkuwan da shi sun nemi su tura tawaga ta je Algeria, sun ƙi su gansu, sun ce musu su yi zamansu.
Ba wani kenan har yanzu, ba wani mataki, ba wata matsala da aka cimma ko nasara da aka cimma dangane da wannan yunkuri da Algeria take yi kenan?
ECOWAS dai ta tsaida magana, ta riga ta ba da wa'adi, an saba wa'adin, ana ƙoƙari na diplomasiya, amma ta ce ba a nan za ta tsaya ba. Kamar yadda suka yi amfani da ƙarfi suka yi garkuwa da shi, suka ƙoƙarin tumɓuke shi, haka ita ma ECOWAS tana da dama a bisa ga yarjejeniyan da ƙasashen ECOWAS suka yi, su ma su yi amfani da ƙarfi a dawo da gwamnatin yadda take a da. Amma ma'anan dawo da a yi amfani da ƙarfi ba maganan wai shikenan za a zo a shiga ko yaƙi ko wani ba wanda yake magana. Shi yasa wato abin yake ba mu mamaki idan Mutane suka shiga kafofin yada labarai suna maganan yaƙi. Ba wanda yake zancen yaƙi.
Wata dabara za a yi.
Eto, wannan kuma dai sai dai a jira a gani. Mu mutanen Nijar 'yan uwanmu ne. Babu bambanci tsakanin mutanen arewacin Najeriya da mutanen Nijar. Saboda haka babu zancen yaƙi a tsakaninmu.
Da yake kayi maganar al'ummar Najeriya da Nijar, shugabannin da suka ji mulki sun roƙi cewa a buɗe hanya saboda an katse musu wuta, kuma sannan ba a shigar da abinci da magunguna. Sun nemi a yi wannan saboda talaka suna shan wahala. Ya ECOWAS ta karɓi wannan sakamakon ko wannan saƙon?
Eto, wannan abu ne da ake nan ana dubawa don ba a san kuma ko wata hikima ce ake so a bi ba, don kaga su kansu akwai ɗan shugaban ƙasan wanda yaro ne ɗan makaranta, shi ma yana nan yana cikin mutanen da aka yi garkuwa da shi, da shi da iyalansa. Don haka kamar yadda ake maganan cewa ya kamata a tausaya, to su ma ya kamata a ce sun tausaya, sun yi la'akari da irin halin da suka sa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda al'ummar Nijar ne suka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa.
Gabanin juyin mulkin da aka yi a Nijar, an yi juyin mulki a wasu ƙasashe na Afirka ta yamma, misali kamar su da wasu ƙasashen Afirka kamar Burkina Faso, su Mali, duk sojoji ne suke yin mulki. Amma ba a ga ECOWAS ta damu sosai kamar yadda ta damu akan batun Nijar ba. Me bambanta Nijar da sauran waɗancan ƙasashe?
To, bambanci shine na farko dai tukuna shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shine shugaban ECOWAS ba a lokacin da aka yi wancan. Bayan an rantsar da shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ya yi jawabi bayan an zaɓe shi a matsayin shugaban ECOWAS, ya ce lallai dole ne a ɗau matakai a kan juye-juyen mulki da ake yi. Kuma kaga matsalan ma shine in aka yi juyin mulkin ba wai shikenan an zauna lafiya ba. Kusan in ka duba abin da ya faru a Mali da Burkina Faso, bayan an yi juyin mulki aka sake zuwa wasu sojojin suka sake yin juyin mulki. Saboda haka shi yasa ya ɗau wannan matakin da yarda da kuma goyon bayan sauran ƙasashen ECOWAS.
Wasu na ganin cewa wannan abin da kuke yi, ECOWAS take yi, ba dan kanta take ba, kamar matsin lamba ne daga wasu ƙasashen Turawan yamma da su ba su son shugabannin nan na Nijar. Shi yasa kuke ta wannan abubuwan, ba dan kanku kuke yi ba.
Eh to, wannan sai in ce kamar yadda kuke faɗa a BBC, labarin ƙanzon kurege ne da yarfe. Saboda ai Najeriya babu wanda ya san tarihi da zai duba ya ce wai Turawa suna iko da ita ko kuma suna mata umarni tana ɗauka. Mu ne a lokacin ake kira Nigeria and the Frontline Countries, wato Nigeria da sauran ƙasashen da suke sahun gaba na yaƙi da Turawan mulkin mallaka a Afirka. Mu muka ƙwato wa Afirka ta Kudu 'yanci, mu muka ƙwato wa Angola 'yanci, mu muka ƙwato wa Mozambique 'yanci, mu muka ƙwato wa Zimbabwe 'yanci. Da mu aka yi wannan gwagwarmayan, muka ƙwace kamfanonin Turawan a nan Najeriya.